Mu je.
Gida na lesukan saye.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Biz Classics mu je.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
Na'am Zara. Gani nan fa na fito, tahowa kawai zan yi. Mm? Wai tsaya ni, wani anguwa ne ma za mu je ne yanzu ɗin? Kai, haba dai. Kai, wallahi ban son shiga irin waɗannan anguwoyin. Kin san anguwan nan ba ta da kyau sosai. Saboda titin anguwan gaba ɗaya bai da kyau. A'a. A'a, gaskiya da sake. Ni kam ba zan ɗauko moto yanzu na shiga wannan anguwan da kaina ba. Mm, ba haka nake nufi ba. Yanzu abin da za a yi, ki bari zan yi waya, zan sa a kawo ni. Idan ya so sai mu wuce ko? Da gaske nake miki, wallahi ba zan iya shiga da moto unguwan nan ba saboda ni gaba ɗaya titin anguwan bai mun ba. To ga nan yanzun nan, kar ki damu, zan sa a kawo ni. No, ba da daɗewa ba, yanzun nan fa za ki gani. Kar ki damu, bari na yi wayan tukunna. To shi kenan, sai na kira. Sai na zo kai. Da safe kenan.
Malam Karibu, barka da zuwa.
Barka da yalla. Na gode.
Alhamdulillah, in yi maka sannu da zuwa. Kamar yadda ka sani, mun ga CV ɗinka kuma mun yi nazari sosai a kansa. Sai dai kash, wallahi a yanzu ba mu da wannan gurbin naka, musamman na irin karatun da kai, ba mu da gurbin. Gurbi ɗaya ya rage mana wanda ba mu ɗauka ba a wannan ma'aikata ko kuma a wannan kamfani, shine na direba. Kaga kai kuma ba za mu ɗauke ka direba ba. Na'am. Sadiya.
Hello, salamu alaikum. Kawu, barka da warhaka. An tashi lafiya? To ya ƙoƙari, ya komai? Ina fatan komai daidai. Da Allah dama kawu.
Ina jin ki.
Da Allah dama kawu, ina so zan fita ne, to shine nake so a tura min da direba, ina so zai kai ni anguwa.
A'a. Kin ga tunda za ki tafi unguwa, ki ɗauki motar ki ki tuƙa ki tafi ki je ki dawo.
Kawai kawu, ban jin tuƙin ne a jikina, kuma anguwan da zan shiga akwai ramuka sosai. Shi yasa nake so a zo a kai ni.
To Sadiya, ina muka ga direba? Ba mu ɗau direba ba har yanzu a nan kamfanin. Babu. Har yanzu gurbin direba ne ya rage ba mu ɗauka ba. To shikenan, babu matsala, bari za mu duba za mu ga wanda za a turo.
To shikenan, ba damuwa, sai ya zo, amma da Allah ya zo da wuri. To na gode, sai ya zo.
Malam Karibu, ya za ka yi haka?
Yallaɓai, ba komai. Ai da babu gwanda ba daɗi. Da in zauna ba ni da abin yi ina ganin gwara ko tuƙin ne na yi. Tunda dama na iya mota. Na jima ina tuƙa mota a baya.
To ba matsala. A yanzu abin da za a yi, ga muƙulli can ka ɗauka. Ka je nan baya akwai mota ash kala mai duhu sosai. Za ka ɗauke ta sai ka ji zan yi maka kwatance, sai ka je ka ɗauke ta ku je ku dawo. Amma dai ba matsala ai. To shikenan.
Malam, yaya haka?
Subhanallah.
Kawai sai ka zo ka buɗe mota za ka shiga? Wane ne kai? Da kai na?
Aike to aike na aka yi.
Aike? Waye aike ka?
Alhaji Bashir ne aike ni.
Yanzu kawo Bashir ɗin shi ya aike ka?
Ni ne sabon ma'aikacin da aka ɗauka yau.
Sabon ma'aikaci?
So daga sama in nuno min, ya nuna min mota, ya ce ga mota na ashkala, ya bani mukulli, ya ce zan je zan kai Sadiya unguwa.
Wace?
Sadiya.
Sadiya?
Eh.
Sadiya za ka tuƙa mota? Malam, ka ma iya tuƙin nan kuwa?
Na iya mana.
Ka san dokokin tuƙi?
Ba fa yau na fara tuƙa mota ba.
To kuma kawai da ka ganin ka sai a ɗauki makulli a baka, ba ma ce fa ne ba ka je ka siyo kayan miya ka kai yara makaranta, sai ka je ka tuƙo Sadiya sukutun a mota da ka ganin ka? Ranar farko malam ba bincike, ba a binciki ƙwaƙwalwarka ba, jiki a'a yaya tuƙin ka yake ba, kawai lokaci ɗaya sai a ɗauko ka a ɗauki makulli a baka za ka je ka tuƙi. Ba dubi yaya lafiyar ƙafafuwan ka suke ba, shin za ka iya taka totur da birki a lokaci guda, ko kuma yaya tunanin ka yake ma akan mota?
Malam, ni fa ba ni da laifi a cikin lamarin nan. Aike na aka yi kuma ya ce baiwar Allah nan tana ta jira, yanzu an mun kwatance zan samu na je na ɗauke ta in kai ta unguwa. Ka ji dalili, ba na abu ba zan zo na ɗauki motar mutane a kurin ba a bani iko ba.
To zan je in samu kawu Bashir in ji dalilin da ake ɗaukan ma'aikata a cikin kamfanin nan ba tare da na sani ba. Kawai an ganka katsam. Kawai ka zo za ka buɗe mota ka ƙaƙaba makulli za ka je ka tuƙi ba sani na, ba a nemi shawarata ba. To bari in je in samu kawu Bashir ɗin ƙwarai da gaske. Sai na ji dalilin da aka ɗauke ka ba tare da an tantance ka kuma ni ban sani ba. Ba kowa ya kamata a dinga ɗauka haka kawai kai tsaye ba.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Jibrin, na gaji.
Kawu Bashir, eh, ba gajiya, barka da aiki. Ya aiki kuma?
Alhamdulillah. Ya na ganka da a hargitse hankalinka a tashe, me ya faru?
Kawu Bashir, wani mutum na gani yanzu a wajen motar na Ashkala. Ya je yana ƙoƙarin ƙaƙaba makulli zai buɗe. Kuma wai da na bincike shi ma, wai sai ce mun wai shi ma'aikaci ne a nan kamfanin.
Jibrin kenan. Gaskiya ya faɗa ma. Yanzun nan muka ɗauke shi aiki. Ka san dai kamfanin nan ba mu da direba.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne yanzu aka ɗauke shi aiki kuma ya fara aikinsa tun daga yanzun nan.
Kawu Bashir, amma na ga irin waɗannan ya kamata ce idan sun zo mu ya kamata a bara ba mu su mu tantance su, mu bibiye su, mu ga yaya suke, shin ya iya tuƙin ma kuwa? Kawu Bashir, daga ganin alama ma fa mutumin nan fa bai ma fa iya tuƙa motar nan ba daga ganin alamunsa. Kuma sai a bashi mota, Kawu Bashir.
A'a. Shin yanzu da ya ɗau motar, tuƙin ganganci kaga ya yi? Ko me ya faru?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wai kana nufin ka ce kai ne aka turo min wanda zai kai ni anguwa?
Ni ne Hajiya. Amma duk Allah in ba za ki damu ba. Ita na san gaskiya ɗaci gare ta. Hajiya, a matsayinki na 'yar musulma bai kamata a ce ko a wani hali ke ciki ba duk ɓacin rai a yi miki sallama ki kasa amsawa. Sallama har guda uku da na zaci biki ji ba ne. Hajiya, ai ba daɗi irin haka.
Dakata da Allah. An turo ka ne dama ka zo ka yi min wa'azi akan sallama?
Mm.
Tun ɗazu ina jiran ka, ka zo ka ɓata min lokaci, sannan yanzu ka zo kana yin magana, kana yi min magana kamar wanda za ka yi min wa'azi. Wane irin abu kenan haka? Ko ba a gaya ma cewa sauri nake yi ba?
To Hajiya, in sauri kike na ga da mota a gidan nan, in dai da a ce saurin ya tsananta da ba za ki jira ni ba. Ko ban san gidan nan ba yanzu aka yi min kwatance. Da ƙyar na samu na zo tunda ban taɓa zuwa ba.
Ina gaya maka cewa ina yin sauri shine kake ce min ga moto, ban san da moto ɗin ba ne ba? Ko kuma kai ne zaka koya min yadda zan yi a cikin rayuwata? Kai zaka koya min abin da zan yi? Ai ina kallon moto ɗin na sa a turo ka ko?
Kawu Bashir, ni babu abun ma da ya fi ɗaga min hankali. Ni ya ma fi damuna. Wai da aka ce wai Sadiya zai tuƙa a mota.
Jibrin, to me a ciki? Ka kwantar da hankalinka. Ai ba matsala tunda dai ya iya motar nan kuma an tabbata ya iya motar nan ba shi da matsala. Za su je lafiya za su dawo lafiya. Me a ciki ne?
Kawu Bashir, na ga yaushe Sadiyan nan ta dawo. Kwata-kwata ba ta daɗe da dawowa daga tafiya ba fa. Ya kamata a ce an bata wuta, amma kuma a ce shi ne mutum na farko da zai ɗauke ta ya tuƙa ta zai a mota, ni wallahi shi ne fa ɗaga min hankali.
Wane irin abu kenan wannan? Ka ɓata min lokaci sannan ka zo ka nemi wasu ƙananu ƙananun maganganu. Hakan shine daidai? To, yanzu ka shigo min zungui-zungui. Yanzu me kake nufi? Ina moto ɗin take?
Motar tana waje.
Tana waje? Oh, ka gama ɓata min lokaci sannan yanzu ka ce min moto ma yana waje, sai na fita kenan sannan zan hau moto mu tafi?
Hajiya, dan Allah ki mai da wuƙar Hajiya, ki yi haƙuri. Na ga motar nan tana ƙofar gida. Daga nan zuwa can duka duka kin yi taku da yawa, ki taku 20. Kuma motsin nan Hajiya inda kike nan ai akwai buƙatar a ce ke ma kina ɗan tattakawa. Likitoci na yawan ba da shawara ana so aƙalla kullum mutum ya riƙa tafiyar ma ƙasa ko da ta rabin awa ce.
Wai ina ruwanka ne? Me kake so ka dinga koya min yadda zan yi ne? Oh, ina maka magana kana ce min wani taku wace ce taku, me haka ɗin? Okay, to yayi. Ka tsaya.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
To yanzu ni zan shige kenan.
Shikenan, na fita.
Ka kwantar da hankalinka, na fahimce ka, amma yanzu abin da nake so da kai. Kana ji?
Ajinka.
Wani lokaci ai tana tuƙa motarta da kanta. Ka gani? Wannan lokacin ne buƙatar in mata taso ya je ya kai ta, to mu yi addu'a ya su je su dawo lafiya. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Ba wani abin da zai faru.
Shikenan.
Ba komai.
Amma ni dai kawu Bashir, dan Allah irin waɗannan in sun zo ko dan gaba a dinga bari mu muna binciken su. Bai kamata a dinga ɗaukan su kawai haka kawai ba.
To, to na ji, shikenan, jika. Sai an jima.
Hajiya, ga ƙaramar jaka kin manta a ciki, ga kuma ledar ita ma.
Kamar ya na manta jakana, ce maka ne manta jakana na yi? Wai kai me yasa kwata-kwata baka san aikinka ba? Wani irin abu ne haka? Me amfanin ka da ba za ka ɗauko min kayan ka biyo ni da su ba? Kake gaya min cewa na manta jakana. Kai, ɗazu ka zo ka ɓata min lokaci. Ka sa na fita waje, yanzu mun je mun dawo ka zo ka ƙara kashe moto a waje. Haka nan na shigo gaba ɗaya ana kallo na a unguwa, kowa sai ya ƙare min kallo. Gaskiya na mutumin baka san aikinka ba. Wai kai waye ɗauke ka ma aiki ne? Kai. Dakata.
Alo?
Halau kawu.
Alo, Sadiya, ina jin ki. Har kun dawo ne?
Wai dan Allah kawu, wannan direban da ka turo min shi waye ɗauke shi aiki ne?
To, menene ya faru? Kike mun tambaya. Shin a wannan kamfanin wane ne yake da alhakin ɗaukan ma'aikata?
Haka ɗazu ka turo shi, ya zo ya ajiye moto a ƙofar gida. Yanzu ma kuma mun ƙara dawowa ya zo ya ƙara kashe moto a waje, haka nan na fito da ƙafafuwana na shigo cikin gida. Gaskiya kawu, wannan mutumin bai san me aikin shi ba. Ba haka ba ne ba kawu, ba haka ba ne ba. Ka tsaya ka ji. Ni dai kawu, dan Allah idan mutumin nan ya dawo, yanzun nan zai dawo. A tattara dukkan abin da aka san yayi a bashi haƙƙinsa a sallame shi, saboda ni ba zan iya aiki da wannan mutumin ba.
Ah, na ji Sadiya. Menene ya faru tsakaninku da ke da kike so a sallame shi a bashi kuɗinsa?
Saboda kwata-kwata mutum ne wanda san bai san meye aikin shi ba.
To dakata in faɗa miki.
Na'am? Ina jin ka.
Idan baki sani ba ki sani. Wannan bawan Allah ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma zamansa mu a tare da mu alheri ne. Kina ji na? Idan baki sani ba, digiri ɗinsa biyu, masters ne da shi, software engineer ne.
Shi ɗin?
Amma ya haƙura ya ƙasƙantar da kansa saboda yanayi irin na rayuwa, ya yarda da cewar zai yi direba. To kuma menene a ciki? In dai ba wani abu ya yi maki wanda ya taɓa mutuncinki ba, ai bai kamata ba a ce kin faɗa haka ki ce wai a kori mutum. Ba na son ki dinga irin wannan. Shi ita rayuwa haƙuri ake yi, kuma mutane da kike ganin su kowa yana da irin yanayin rayuwarsa, kuma har ya yarda ya ƙasƙantar da kansa, ya yarda da zai yi wannan aiki. Kin sani a nan ma'aikatar ba mu da gurbin karatunsa, kuma ya yarda zai mana direba?
Kawu, zan ƙara kiran ka in ya so sai mu ƙarasa magana. Eh, zan kirawo ka. Eh, na gane sosai. To shi kenan, sai na kira.
Ɗan zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dan tsaya ne dama saboda ina son zance, ai bai kamata ina tafiya ina ta tuƙi ina ta tauna tauna ba. Amma bari in na kammala ai sai in tafi da ke, ba matsala.
Wa babu damuwa.
Bismillah.
A'a, ina son ayaba.
Yanzu dai ka tattara wannan maganan gaba ɗaya ka kulle shi ka ajiye shi a gefe. Ka gane? Mutunci dai da zumunci yanda aka saba kawai a ɗora daga inda aka tsaya. Amma wani magana aure, don Allah ka ƙara min shi, ka ajiye shi ma ajiye shi guda, dan ni yanzu ba wannan ne a gabana ba gaskiya.
Hajiya Sadiyalle. Sadiyalle manyan mata.
Mutum ya ce Sadiya ce da kira, wai ka je nan da awa 2. Kar ka damu, ai wannan matsalar da ta faru ta wuce, ai ba za ta kuma ba.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur, kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara, bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Idan baki sani baki sani. Wannan bawan Allah.
Ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma zaman mu a tare da mu alheri ne. Kina ji na? Idan baki sani ba, digiri ɗinsa biyu, masters ne da shi, software engineer ne.
Shi ɗin?
Amma ya haƙura ya ƙasƙantar da kansa saboda yanayi irin na rayuwa, ya yarda da cewar zai yi direba. To kuma menene a ciki? In dai ba wani abu ya yi maki wanda ya taɓa mutuncinki ba, ai ban bai kamata ba a ce kin faɗa haka ki ce wai a kori mutum. Ba na son ki dinga irin wannan. Shi ita rayuwa haƙuri ake yi, kuma mutane da kike ganin su kowa yana da irin yanayin rayuwarsa, kuma har ya yarda ya ƙasƙantar da kansa, ya yarda da zai yi wannan aiki. Kin sani a nan ma'aikatar ba mu da gurbin karatunsa, kuma yadda zai mana direba.
Kawu, zan ƙara kiran ka in ya so sai mu ƙarasa magana. Eh, zan kirawo ka. Eh, na gane sosai. To shi kenan, sai na kirawo. Ah, ɗan zo. Ka yi haƙuri abin da na ma yanzu.
Na gode.
Karibu, ka dawo?
Na'am.
Masha Allah, an dawo lafiya?
Alhamdulillah yallaɓai. Amma gaskiya na ɗan fuskanci tarnaƙi tun lokacin da na zo na ɗauki mota zan fita. Na ga wani bawan Allah ya zo yana ta nuna dai rashin jin daɗinsa. Har ma ya nuna cewa yana da damuwa dangane da ɗauka na aiki da aka yi ba tare da ma ya sani ba. Kuma ita kanta wadda na je zan kai ta unguwar, gaskiya na ga abubuwa da dama tun daga lokacin da na je har tafiyar mu har dawowar mu. Ina ganin gaskiya idan da matsala kawai sai in haƙura kawai.
Ka haƙura da me? Da aikin? Ai ba za ta yiwu ba. Ai magana ɗaya ce. Aikin nan kana son sa kuma mun ɗauke ka kuma za ka ci gaba da yinsa. Abin da nake so da kai, dukkan abubuwan da ya faru ka yi haƙuri da shi. Na san lokacin da kuke tsaye da ita za ka ji ta bugo min waya.
Gaskiya ne.
Amma kafin ku rabu da ita,
Na'am.
ina jin ta kira ka ta baka haƙuri.
Gaskiya ne, ta bani haƙuri.
To, mun yi magana da ita, na faɗa mata waye kai, na faɗa mata irin iliminka, na faɗa mata cewa zama da kai mu tare da mu alheri ne. Ka fahimce ni? Don haka babu wani dalilin da yasa za ka bar aikinka akan wani abu wanda ya faru. Tunda ta baka haƙuri, ka yi haƙuri, mace ce ita kuma ga ƙuruciya. Waɗannan mutane duk da kai wannan kusan tangarɗa ka ce ka samu da su, dukkansu yara ne. Kamar yadda ka sani Karibu, wannan kamfani na yarinyar ne, ta gada ne a wajen mahaifinta.
To har shi wancan yaron da ita ni kawunsu ne. Ka fahimce ni? Don haka aiki da mace sai an yi haƙuri. Ina fatan ka gane. Yauwa, don haka babu matsala, kuma ta fahimci duk abubuwan da na faɗa mata, ta fahimci wane ne kai, sai ka yi haƙuri ka ci gaba da abin nan. Idan ka kula nan, ka ga waɗannan su ne irin kayan da muke shigowa da su daga ƙasashen waje. Mu sayar kuma waɗansu mu ɗauka mu ba wa waɗansu 'yan kasuwan su sayar. To kana tsammanin cewa idan duk mutanen nan ko mun ce ba za mu ɗau wani ba wanda zai taimaka mana, mu za mu ɗauka muna tafiya kasuwa wurare wurare muna riƙe ku zo ku sayi kaya? Ai ba zai yiwu. Sannan motocin nan duk da ka gani gaba ɗaya muna yin ka haya. Ana zuwa a ɗau hayar su a tafi gari daban-daban, wurare daban-daban. Wannan motar ma da ka fara amfani da ita, ni na amince na yarda da kai 100%, kullum in za ka tafi ka tafi da ita. Idan aikin cikin gida ya samu na kamfani ka zo ka yi, idan kuma na waje ya samu ka je ka yi. Idan kai aka yi contacting ma ko kuma kai aka tuntuɓa aka ce za a je wani guri, ka je ka ɗau mutum ka je ka kai shi. Illa iyaka dai kawai a bugo mana waya na tafi gari kaza ko kuma na ina unguwa kaza don mu san inda kake. Eh, wannan babu matsala, ka ci gaba da haƙuri.
To Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai.
Kar ka damu, yara ne su sai a hankali.
Gaskiya ne.
Eh, kuma ka san harkar mace yadda take, sai ka yi haƙuri.
To gaskiya ne.
Shi ma wancan yaro ne, babu matsala.
Na gode. Gaskiya ne. Ba komai, to na gode.
Eh, ba matsala.
To Allah ya saka da alheri.
Kar ka damu. Yauwa, yauwa.
Na gode ƙwarai. Masha Allah.
To shi kenan, ka zauna yauwa, masha Allah.
To bari in koma. To Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ah, Gibson.
Hajiya Sadiyalle. Sadiyalle manyan mata.
Ya kake a garin, ya komai?
Alhamdulillah.
To ya ofis, ina fatan dai komai daidai.
A kamfani komai komai daidai muke ciki wallahi. Babu wata damuwa. Ya hanya?
To alhamdulillah.
Da fatan dai an dawo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba wata damuwa. Sadiyalle kenan. Sadiya, kawai sai dai in ji bayani a gari. Kin dawo babu wani cikakken bayani sai dai in ji a kamfani. Kamata a ce abin nan daga bakin ki ma na ji shi.
To ya za a yi? Ba dai ka ji a kamfani ɗin ba? Ai shi ma ya ga wannan ya wadatar ake cewa ne komai.
Gaskiya ne.
Ya aka ka tsaya a nan gurin, me yasa baka shiga ciki ba?
A'a. Ai nan shi ne yafi dacewa da yanayin da muke ciki. Ko ba haka ba ne?
To fa. To ya aka ya labari?
Tunda Allah ya sa an yi tafiyan nan kuma an dawo lafiya, sai a zo a ɗora da kan da aka tsaya kan maganar mu ko?
Magana kuma magana ne fa?
Maganar me? Maganar mu ta aure mana.
Gibson, Gibson.
Sadiya manyan mata.
Maganar aure.
Ƙwarai da gaske.
Wai ku me yasa duka halinku iri ɗaya ne? Wai gaba ɗaya garin nan in aka dawo kawai dai aure dai aure dai aure dai, me yasa kuke irin haka?
To ai maganar aure magana ce mai muhimmanci, ko ba haka ba ne? Na ga tun kafin ki tafiyan nan ki tafi Egypt, ko ba haka ba ne, ake ta maganar nan. To tun kin dawo kin ga sai a yi shi ta ƙare, ko ba haka ba ne?
Cewa za ka yi tun kafin ki tafi muke ta wannan magana. Amma ai ni dama can magana ku kuke, ka san ni ba ni a cikin wannan maganar taku. Kaga. Yanzu dai ka tattara wannan maganan gaba ɗaya ka kulle shi ka ajiye shi a gefe. Ka gane?
Ajiye shi a gefe ko?
Mutunci dai da zumunci yanda aka saba kawai a ɗora daga inda aka tsaya. Amma wani magana aure don Allah ka ƙara min shi, ka ajiye shi ma ajiye shi guda, dan ni yanzu ba wannan ne a gabana ba gaskiya.
To ai ni na ga magana aure ma ai ba ƙaramin zumunci ba ne. Kin ga sai mu ɗora fiye da kan inda muka tsaya. Aka yi aure kin ga zumuncin sai fi yadda ake yin sa da, ko ba haka ba ne?
Kaga, yanzu dai mu shiga cikin gida ka samu ka ɗan sha wani abun. Wannan magana taka ta aure ka tattara ta ka ajiye ta.
To, ba na ƙi ba.
Sarakan aure.
A to ai zance ne na gaskiya, wa zai ƙi irin wannan?
Barka da yau.
Ah, Karibu, an shigo?
Mun tashi lafiya. Allah ya nufa.
Sannu sannu sannu.
Masha Allah.
Ya aikin? Ya mutanen gida?
Alhamdulillah. Lafiya lau.
Masha Allah.
Masha Allah.
To gashi yau ka shigo kusan ba mu da aiki yau a cikin gida.
Na'am.
Sai dai za ka iya fita da motarka, ka je ka zazzaga kuma mutane su ma gane cewar ana yin aikin da ita sosai. Kai ma kuma za su iya abin nan ɗaukan ka aiki, za su iya ɗaukan kaya da ita.
Gaskiya ne.
A baka da matsala.
Gaskiya ne.
Tunda muna da manhaja ko kuma ana kiran mu ta manhajar mu. To kaga in an kira mu ko da ka fita ne mu kuma sai mu kira ka, sai mu sanar da kai, mu baka direction ɗin gurin ka je. Kuma sannan kai ma ai za a iya kiran ka tunda ta manhajar mu sai ka je ka abin nan ka ɗauki kowaye ma ka kai shi.
Na lura. Eh, gaskiya ne, don na ma je dama na ga akwai ma abin da zan iya ba da gudunmawa a nan. Zan ɗan taɓa saboda a samu damar da za a riƙa ganin irin services ɗin kamfanin da gaggawa, yanda za a riƙa sanin a ina motocin namu ma suke.
Na'am.
Yanda da an taɓo direba kawai kai tsaye za a yi magana da shi ya je ya ɗauki fasinja. A yi abin da kuma za a riƙa samu ma kuɗin kawai su riƙa shiga kai tsaye asusun kamfani ba tare da ma an ba direba ko da a hannu ba idan mutum ba shi da kuɗi a hannunsa.
Masha Allah. To mun gane. To ba matsala. To ina zuwa. Hello? Sadiya?
Na'am kawu, ina gajiya. Lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari. Alhamdulillah.
Ya aka yi? Ina jin ki.
Kawu, da Allah dama wannan direba nake so ka ƙara turo mun, za mu je anguwa da shi.
Yau kuma?
A'a, inda dai muka je ran nan da shi ne saboda ya riga da ya ga gurin dama, to shine nake so zai mai da ni wajen.
To, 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 ba matsala.
A'a, ba dai kawu, a'a. Ai insha Allah kuma ta wuce, ba ta ƙara faruwa ba. Ba wani matsala insha Allah.
To shi kenan.
Na gode sosai da Allah ya zo, amma ina tunanin kamar nan da awa 2 dai, eh.
To zan faɗa masa in Allah da zan faɗa masa. Eh, zai zo insha Allah.
To ba damuwa, sai ya zo. Na gode sosai.
Karibu.
Na'am.
Mutum ya ce Sadiya ce
Na'am.
ta kira. Wai ka je nan da awa 2. Sai ka je sai ku kai za ku tafi unguwa da ita. Kar ka damu. Ai wannan matsalar da ta faru ta wuce ai. Ba za ta kuma ba. Saboda ni na san halin 'yata. Tana da biyayya. Duk da kake ganin ta haka. Ka gane? Ba za ta kuma yi maka wani abu na ɓacin rai ba. Tunda yanzu ita fa da kanta ta nema. Ka gane ko? Ba ka da matsala da wannan. Kwantar da hankalinka ka tafi ka je ku yi aikin ku successfully cikin kwanciyar hankali, ku yi aikin ku ku gama, shi kenan.
Shikenan.
Idan ka je nan da awa 2 ne dai take da buƙata. In ka tafi ka je ka ɗan yi abin da kai sai ka kinta ta lokaci.
Insha Allah ya saka da alkhairi.
To shi kenan.
Na gode ƙwarai.
Yawa to yawa to masha Allah.
To bari mu. Assalamu alaikum.
Yawa da lafiya.
Insha Allah.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallar za ka kai ni.
To, ba matsala. Amma ai mun afuwa do Allah. Na dan tsaya ne dama saboda ina son zan ci ai bai kamata ina tafiya ina ta tuƙi ina ta tauna tauna ba. Amma bari in na kammala ai sai in tafi da ke, ba matsala. Ai mun afuwa, zan yi tauna taune gaban ki.
Babu damuwa, babu damuwa.
Bismillah, ga ayaba.
Ai babu damuwa. Ai haka. Ayyo.
Amma gaskiya kin burge ni.
Ina son ayaba. Wallahi ina son ayaba. Ka ji zaƙi.
Wato gaskiya wannan tsarin naki mai kyau ne. Ba na son mutum mai ɓoye-ɓoye a rayuwa. Ina son ga mutum mai gaskiya. Kawai in magana ta zo a faɗe ta ta gaskiya, kuma abin da yake cikin ran mutum kawai ya yi shi. Wasu kin san munafukai ne.
Ai haka damu. Ni duk waɗannan abubuwan ba su dame ni ba. Babu ruwana in ka ganni nan gurin. Da ma za mu ɗan yi kwana. In samu inda akwai ayaba na sai mu ƙaro. Ina son ayaba.
Ai ina ganin ba damuwa. Tunda dama ni na ci da yawa. Ina ganin ba matsala.
Allah.
Za ki iya tafiya da wannan ai gaba ɗaya.
Kan ma mu kai tsallaran ma na ce ni. Ka ji zaƙi kamar suga.
Ni tunda na gama ci ina ganin bari in sauri na je na kai ki ko?
To shi kenan.
Saboda sha'ani na lokaci.
Kai.
Masha Allah.
Ai. To sai mun dawo.
To masha Allah.
Yawwa.
Yawwa. To masha Allah. Afuwa na tsallaka da ke, kin san dama ko a zamanin baya idan mutum ya hau hayis akan ce za a yi masa gyara. To ke ma gyara ne muke a yi min afuwa.
To shikenan, babu damuwa, na gode, na gode sosai. Kamar yadda ce na ce maka ga gidan mu can wajen, babu damuwa. To bari ni in je.
Baki ba da kuɗin mota ba ai ko?
Kai kana da abin dariya wallahi. Kuɗin mota kuma? Ai ni a iya sani na ba taxi na hau ba. Kawai taimaka min aka rage min hanya.
A'a, ke dai ko dan dai ba mu ciniki ba kafin ki shigo mota ya ci mana.
Eh to, a farin farko dai na yi tunanin motar haya ce, amma da na hau sai na fahimci ba motar haya ba ce, kawai rage min hanya akai.
Hajiya, direbobi dama suna da wata kama ne ta musamman. Ko a dan wannan motar ba ta da fenti?
Kawai yadda muka yi hira na nutsuwa haka na fahimta, kawai na fahimci ba motar haya na hau ba.
Dama kuma kin ga wannan zamani ne ya zo da haka. Ana yin motoci waɗanda ba su da fenti na taxi kuma ana yin haya da su. Kamar yadda ni ma ɗin gashi yanzu a haka nake. Driver ne ni.
Gaskiya kana da abin dariya wallahi.
Shikenan, ba komai. Yanzu na yadda tunda dai biki yadda ba kuma na riga na kaki kuma ban ce dama ga abin da za a bayar ba muka taho, ba komai, na yafe, ni na biya miki. In ya so in Allah ya sake haɗa muna son kiya biya a gaba insha Allah.
To shikenan, babu damuwa, yanzu dai na hau motar haya ko? To babu damuwa. Bari in baka ka saka min namban ka. Domin gaskiya ni na ji daɗin tuƙin ka. Kaga ko inda zan tabbatar da cewa kai motar taxi na hau ko kuma a private car na hau. Saka mu domin in zan fita ina kiran ka.
Ba laifi.
Kaga babu wasu nan zan gane ina na hau.
To ga lambata 080.
Gaskiya kana da abun dariya. A'a.
2711. To ga Hajiya.
Yawwa, to kaga shikenan, sai ina kiran ka muna ɗan gaisawa.
Gaskiya ne. To na gode, ki gaida gida.
To shikenan.
To assalamu alaikum.
Na gode.
Masha Allah.
Yawwa.
To bye bye.
Daga ina ki?
Kai, Bari na yi saving kar ya gudu.
Tambaye ki fa nake, daga ina kike?
Shiru. To. Hello? Ina wuni? Shafati. Iyo wacce ka zo ka iji yanzu a ƙofar gidansu. Ba zan jira ma ban amsa ba.
Ke da wa kuma?
Wallahi wani Antiko wani gaye ne. Haɗaɗɗe ya haɗu. Gashi da nutsuwa. Da magana irin na kamala, kuma mai kuɗi ne. Don a motarsa ma ya ɗauke ni. Kisan maza da fulako. Sai ya ce min wai ba motarsa ba ce.
Kai, Allah ya shirya ki Shafa, ni ban san ya zan yi da ke ba. Kin san dama akasarin maza haka suke. Suna da abu sai su dinga nunawa ba su da shi, ko dan su nuna wa mace su san matsayinsu a gurinta. Amma dan Allah dan Annabi, me yasa kika je kika samu waje kika zauna kika yi shiru abinki bullun buku, ina ta faman zaman jiran ki? Ha ba dan Allah dan Annabi Shafa.
Ni fa da ya ɗauke ni a motarsa muna ta hira, ya iya maganganu masu daɗi masu kwantar da zuciya. Ni ba an cikin da nake ko ban taɓa ganin saurayi ma irin shi ba wallahi, da ya kwanta min a cikin rai.
Eh to, da yake ke farin shiga ce dole zaki faɗi haka. Amma ni ban ga abin amfanin ki dinga wai nacewa wani mai kuɗi ba, mai kuɗi, mai kuɗi. Ke me yasa kin fiye son kuɗi ne Shafa? Ki wa kanki karatun ta natsu dan Allah dan Annabi saboda gudun.
Allah waye bai son kuɗi?
Ai akwai mutanen da suna son kuɗin amma ba sa nunawa. Ya kamata ki dinga rage abin da kike yi. Yanzu kin je mutum ya ɗauko ki a mota, kin zo kina ta faman wani zumuɗi gan ɗoki haka sai ka ce.
Ni ba kin san me? Ni ban ɗaya daga cikin mutanen da ke wa kuɗi soyayyar munafinci.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samu.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Amarya.
Na'am.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 080631499 27 ko 08121484848 BF Suma.